Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gidan Mijina na marubuciya Momin Siyama, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda sai ya ɗan saki fuska ya ce, "I haka ne, na ɗan zolaye ki ne." Nan suka sa dariya, amma shi yaƙe kawai yake yi don Ammi ta gama ƙure masa tunani. Haka dai suka ɗan taɓa hira suka rabu. Bayan sati ɗaya da kawo kaya, Ammi da Jamila da kuma Suhaima suka ɗauki hanyar gidan su Farhat. Suna shiga babu ko sallama sai buta da suka yi bal da ita. A firgice Inna ta fito. Tana cewa, wa yake tuntuɓe da buta? Haka kawai ta yi turus ganin baƙin fuska da ta yi. Inna ta ce, "A'a, sannunku da zuwa." Suhaima ta ce, "Da Allah gafara can kwaɗayayyu kawai. An ga mai kuɗi an maƙale masa. To wallahi ki ja wa ‘yarki kunne ta fita harkar ‘ya'yana. Ta fita harkar yayana don wallahi za ta sha wahala sosai, don sai mun shayar da ita azaba." Inna ta ce, "Yarinya, ban gane me kike cewa ba, ai ‘yata an bayar da ita don aurenta ma ya kusa." Nusaiba ta ce, "Eh, ai a kan shi muke magana ba wani ba." Anty Jamila ta ce, "Da fatan kin fahimta, ‘yarki ta ga gidan kuɗi ta maƙale, to ku yi gaggawar janye wannan haɗa auren. Da zuri'armu ta fi ƙarfin haɗa zuri'a da ku. Wallahi, ki dube ki fa, ki kuma dubi gidan da kuke zaune a ciki." Cikin hanzari Farhat ta fito tana cewa, "Kar ki sake ki zagi mahaifiyata, wallahi in kika zage ta za ki gane wallahi." Suhaima ta ce, "In an zage ta mai za ki yi mayya?" Farhat ta ce, "Ni ba mayya ba ce, sai dai ku ne mayu. Kuma da kuke cewa an nace wa ɗan uwanku, ai sai dai in ce ya nace min. Dan Allah in kun isa ku je ku ce ya zo ya kwashe kayansa. Sai me? Dalla ku fitar wa mutane a gida, wawaye kawai wanda ba su san darajar ɗan adam ba." Inna ta ce, "A'a Farhat, ki yi shiru." Farhat ta ce, "Inna, ta yaya zan bari a ci miki mutunci kuma ina gani? Ai ba zai yiwu ba." Anty Jamila ta ce, "Mu kuke zagi ko? To wallahi za ki gani. Ba dai aure ba ne, to a yi mu gani. Wawiya kawai kwaɗayayyu." Farhat da ta zuciya kawai ta ɗauki taɓarya ta yi kansu. Inna ta riƙe ta suka arci na kare har suna bige Ali da yake shigowa gida suka ja motar suka tafi. Ali na shigowa ya samu Farhat da Inna sai kuka suke yi. Aliyu ya ce, "Lafiya Inna?" Inna cikin kuka ta zayyane masa komai, ransa a ɓace ya ce, "Ai dama na gaya muku 'ya'yan masu kuɗi aurensu sai a hankali." Farhat ta ce, "Wallahi yaya ba na so, na fasa auren, ya zo ya ɗauki kayansa. A kansa har suna zagin Inna, wallahi ba na son sa, na fasa." Ali ya ce, "Haka kawai za a yi wallahi tunda 'yan uwansa ba sa so, don haka gwara a haƙura." Haka suka yi ta jajanta maganar, Malam shi ma aka sanar da shi. Shi ma ransa ya ɓaci sosai ya ce gwanda a haƙura kawai shi ne mafita. Su Anty Jamila suna zayyane wa Ammi komai, ta ce, "Gaskiya kun burge ni, kun ga in dai suna da zuciya dole su janye auren." Da yammacin ranar Khalil ya je gidan su Farhat, tun da rana yake kiranta amma ba ta ɗauka ba. Yanzun ma ya ta kira amma ba ta ɗauka ba, sai ya tura wani yaro. Sai ga Yaya Aliyu ya fito, ya zo suka gaisa. Sannan Ali yake cewa, "Gaskiya Khalil ka yi haƙuri da wannan aure, ka turo a zo a ɗaukar maka kayanka. Saboda wannan aure ba zai yiwu ba don 'yan uwanka sun zo sun ci mana mutunci." Nan ya zayyane masa komai. Kan Khalil sarawa kawai yake yi jin abin da aka zo aka yi a gidan surukansa. Nan ya shiga bawa Ali haƙuri yana, "Ka ba wa su mama haƙuri don Allah su yi haƙuri, ban sani ba. Kuma insha Allahu ba za a ƙara ba, don Allah ka ba su haƙuri." Ali ya ce, "Ai haƙuri ɗaya ne, ka zo ka ɗauki kayanka don Farhat ma ta ce ta fasa." Khalil ya ce, "Don Allah ka kira min Farhat na ba ta haƙuri don Allah Yaya Ali." Khalil kamar zai yi kuka. Yaya Ali ya ji tausayinsa sosai ya juya ya kira masa Farhat. Tana zuwa ya kalli idanunta da suka kumbura suka yi ja, ya ce, "Don Allah Farhat ki yi haƙuri, wallahi ban san abin da ya faru ba sai yanzu. Yaya Ali yake gaya min, don Allah ki yi haƙuri Farhat." Cikin gunjin kuka ta ce, "Yayana ka yi haƙuri kawai ka zo ka ɗauki kayanka, don wallahi na fasa aurenka. Ka yi haƙuri kawai saboda danginka ba sa so na." Nan Khalil ya sake ruɗewa ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri Farhat, dangina suna son ki.
Ta ce ka yi haƙuri kawai ka turo a ɗauki kayanka. Ta juya ta shiga gida da gudu tana kuka mai cin rai. Khalil yana Farhat, Farhat, Farhat amma ina ta ƙule. Shi ma bai san lokacin da ya ji wasu zafafan hawaye a idanunsa ba. Ya ɗauki lokaci kafin ya ja motarsa ya tafi. Bayan Khalil ya koma gida ne ransa a ɓace Nusaiba da Suhaima kawai ya samu a falon, yana shiga ya fara dukansu kamar zai kashe su. Ammi da Anty Jamila ne suka fito su ga me yake faruwa. Khalil cikin huci ya ce haba Ammi, wai yaran nan su rasa inda za su je su yi rashin mutunci sai gidan su Farhat? Tsabar ba su da kunya kuma ke ma Anty Jamila har da ke kina babba a cikinsu? Haba don Allah. Cikin fushi da ɗacin zuciya ya ce ku kuma gobe in an sake tura ku, ku sake zuwa ku ga abin da zan muku, wawaye kawai jakuna. Ammi ta ce oho ni Balki akan waccan 'yar talakar za ka tagar min yarana haka? Lallai Khalil yanzu ka ƙara nuna min ban isa da kai ba, amma ba komai duk mahaifinka ne ya jawo wallahi. Amma ka sani in dai ina raye ba za ka auri wannan yarinyar ba. Sai ki hana Balki, wallahi aure babu fashi, ni kuma in kin ga ba a yi auren nan ba to ba na numfashi a doron ƙasa wallahi. Dadi ne yake magana yana shigowa cikin falon. Duk suka juya suna kallon sa cikin mamaki musamman ma Hajiya Balki da ta yi mutuwar tsaye. Cikin dakiya Hajiya Balki da kuka ta ce wai Alhaji me yasa kake min haka ne? Ni ban isa na hana Khalil abu ba kenan ko na saka shi? Dadi cikin nutsuwa ya ce kin isa Balki, amma ai ba akan wannan ba. Kina nema ki hana shi aiwatar da sunnar ma'aiki akan wani dalili? Wannan ba hujja ba ce. Ke kuma Jamila da kike biye wa yayarki wallahi ki kiyaye ni. Ya shige abunsa ciki yana cewa Khalil ka ci gaba da shirye-shiryenka abinka. Khalil ya bi mahaifinsa ya zayyana masa komai akan abin da ya faru. Dadi bai ji daɗin abin ba kwata-kwata amma ya ce ka yi haƙuri Khalil. Halin mahaifiyarka sai ita, amma zan je da kaina wajen mahaifin Farhat. Insha Allahu komai zai daidaita, kar ka damu ka ji babana? Ya ce to Dadi na gode, Allah ya ƙara girma. Dadi ya ce haba my son, ba sai ka gode min ba. Ai yi wa kai ne, tashi ka je Allah ya yi maka albarka. Khalil ya ce amin tare da miƙewa. Ya zo zai wuce su Ammi, Ammi ta ce dakata Khalil zo ka zauna, tare da cewa su Nusaiba su ba ta wuri. Sannan ta juya ta kalli Khalil tana matsar ƙwalla tana cewa yanzu Khalil ba za ka bi umarnina ba ko? Wannan wane irin rayuwa ne a ce ka haifi ɗa a cikinka amma ba zai bi umarninka ba? Gaskiya Khalil ka bani mamaki wallahi. Haba Khalil, kamar ba kai ba ne? Khalil ya ji ba daɗi sosai a ce a kansa Amminsa tana zubar da hawaye a kansa, ya ce Ammi ki yi haƙuri. Wallahi in dai akan aurena da Farhat ne ba kya so, to wallahi na janye. Zan je in samu Dadi na gaya masa na janye. Ammi ta goge hawayenta ta ce yawwa son, haka nake so, amma kar ka ce wa mahaifinka ni na ce ka janye, ka ce a karan kanka ne ba ka son ta. Tashi ka je Allah ya maka albarka. Ya ce amin ya miƙe. Ya juya ya fice daga falon yana cewa wato Ammi ba za ki canza ba kenan, shi kenan. Na haƙura tunda ba kya so, insha Allahu zan yi haƙuri na cire ta a raina. Yana fita Ammi ta sa dariya, sai ga Jamila ma ta ce kai yaya gaskiya inda shirin fim ne gaskiya kin cinye. Kin ga yadda kike kukan kuwa? Ammi ta ce bar ja'iri, ni na ma manta da baya son kukana ko kaɗan. Da mun daɗe da amfani da haka tun a wancan lokacin. Yanzun kawai shirye-shiryen auren Khalil da Suhaima za mu yi. Ko ya kika ce? Jamila ta ce duk yadda kika ce Ammi suka sa dariya. Khalil ya je wajen Abdul yana gaya masa abin da ya faru, duk da ba halinsa ba ne faɗar sirrin gidansu. Amma wannan babu yanda ya iya ne, dole ne ta sa haka. Abdul bai ji daɗin abin ba sosai amma ya ta ba shi haƙuri yana cewa ka yi haƙuri abokina. Tunda Ammi ta nuna ba ta so ka bar ta kawai ka nemi wata. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi, amma gaskiya abin bai yi daɗi ba. Amma ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, Allah zai baka wadda ta fi Farhat. Khalil cikin sauri ya ce ina Abdul, Farhat ta daban ce a zuciyata. Wallahi ba zan taɓa samun kamar Farhat ba. Ita kaɗai na so kuma ita kaɗai zan so a duniya. Ko zan yi aure to wallahi sai dai kawai na yi auren amma ba don ina son ta ba. Farhat ita na fara so kuma a kanta na daina son kowa. Abdul ya ce kada ka ce haka, Allah ya shige mana gaba. Khalil ya ce amin, ni zan wuce. Abdul ya rako shi bakin motarsa suka yi salama ya ja ya tafi. Abdul ya tausaya masa sosai wallahi. Khalil tun da ya koma ya kasa bacci kwata-kwata, sai saƙe-saƙe yake yi, abin ya dame sa sosai. A ƙarshe ya yanke hukuncin tunkarar Dadi da zancen ya janye auren Farhat kawai. Akan shi zai fi masa alkhairi a rayuwarsa, duk da ba yin kansa ba ne amma hakan zai yi haƙuri. Haka dai bacci ya ɗauke sa cikin damuwa.
Washegari Khalil ya samu mahaifinsa da zancen ya janye auren Farhat. Dadi ya kalli ƙwayar idanun Khalil ya ce, "Babana, na san ba yin kanka ba ne, amminka ce ta saka ka." Khalil a zabure ya ce, "Dadi, ba ita ba ce, ni ne kawai na ce na haƙura da Farhat kawai. Don Allah Dadi ka bar maganar auren nan, wallahi na janye." Dadi cikin ɓacin rai ya ce, "To in kai ka janye, mu ba mu janye ba. Aure ba fashi, in ka ga dama daga ran da aka kai maka ita ka sako ta ta dawo gidansu. Amma aure wallahi ba fashi, ka je ka gaya wadda ta tursasa kan ka janye, wallahi babu fashi. Aure kamar an yi an gama." Dadi ya miƙe fu kamar kububuwa ya yi fannin Ammi yana cewa, "Balki, wallahi in kika sake saka baki akan auren Khalil, wallahi a bakin aurenki, tunda ke baki da hankali, baki kuma san me kike yi ba." Ammi ta yi mugun tsorata ganin Dadi a haka, cikin hanzari ta ce, "Alhaji, ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Allah ya huci zuciyarka." Dadi ya je ya samu Malam Musa, amma da ƙyar ya amince akan za a yi auren. A take a wajen Dadi ya ba da sadaki ₦300,000. Da ƙyar Malam ya karɓa, a cewarsa ya yi yawa sosai, aka tsaida ranar aure nan da wata 2 kacal. Dadi ne ya ce a sa hakan saboda ɓarakar da take kunnowa. Da zance ya je kunnen Khalil, raba dare ya yi yana salloli na godiya ga Allah, haka ma ita ma Farhat. Dama can tana son abinta, kawai ba ta so ta watsawa yayanta ƙasa a ido ne, shi ya sa ta bijirewa Khalil. Ammi abin bai musu daɗi ba ko kaɗan, amma babu yadda suka iya. Haka suka yi haƙuri suka zuba wa sarautar Allah idanu. Khalil da ya je wajen Farhat ranar an zuba love sosai kamar za su cinye juna. Haka suka sha hira sannan suka rabu. Lokaci baya ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, yau ta kama Juma'a. A yau take ɗaurin auren Abdullahi Abdulhamid tare da amaryarsa Hafsat Musa. A kan sadaki 300,000, dubban jama'a da dama sun halarci wannan ɗaurin aure. Sai dai mu ce alhamdulillah, masha Allah. Allah ya ba da zaman lafiya amarya da ango. A ranar haƙoran Khalil kawai za ka gani kamar gonar auduga. Ya sha kyau ba a magana, haka Farhat ta sha wani material mai taushi da kuma kyau. Ta sha kyau, in kuka ga Farhat a ranar ku kanku sai kun yi sha'awarta. Bayan an ɗaura aure ne aka tafi walimar maza a wani katafaren hotel wanda ya amsa sunansa. Sun ci sun sha sun yi na can na hango Khalil ya rakuɓe yana kiran wayar Farhat, tana ɗagawa ya ce, "My wife, ya kike?" Farhat cikin sanyin murya ta ce, "Ina lafiya, kai fa? Yaya kake?" "Ni ma haka." Khalil ya ce, "Shi kenan my Farhat, kin zama tawa. Allah ya nuna min wannan rana ina cikin ƙoshin lafiya, gaskiya muna ƙara gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana." Farhat ta ce, "Allah abin godiya." Khalil ya ce, "My Farhat, kina ina ne?" Ta ce, "Ina ɗakina." Ya ce, "Me kike yi?" Ta ce, "Ina zaune ne kawai." Ya ce, "Allah sarki Farhat ɗina, ki yi haƙuri. Daga yau ba za ki ƙara zama ke kaɗai ba, kullum muna tare kina kafaɗata." Cikin kunya kamar yana ganinta ta ce, "Kai yayana, ka je ka kula da baƙinmu, kar su ce ka ƙyale su don Allah." Ya ce, "An gama, ranki ya daɗe." Ya kashe wayar yana cewa, "I miss you, my wife." Cikin kunya ta ce, "Miss you too, my dear." Haka aka gama biki lafiya, washegari aka sha walima wanda ya ƙayatu sosai. Duk da su Ammi sun ƙi zuwa. Da daddare aka kai amarya danƙareren gidanta da ke Federal Lowcost wanda ya sha kayan alatu. Bayan kowa ya watse, ango ya shigo da sallamarsa ya samu Farhat a lulluɓe da abaya tana tsakiyar gado. Ta amsa masa, ya haura yana cewa, "My Farhat, burinmu ya cika, kin zama matata." Yana ɗaga mata abaya ta ɗago cikin kunya suka haɗa idanu, ta sakar masa murmushinta mai kashe masa jiki. Shi ma ya sakar mata. Sannan ya ɗauko ta cak ya ajiye a gaban kazar da ya ajiye musu, sannan shi ma ya zauna. Yana yagar kazar yana ba ta a baki. Da ta noƙe, sai da ta ga ya ɓata rai sannan ta fara karɓa a hankali. Sai da ya ji ta yi gatsa sannan ya ba ta drinks ta sha shi ma sosai. Sannan ya fara cin nasu, sai da ya kammala ya ce ta je ta yi alwala su yi sallar su yi godiya. Babu musu ta miƙe ta je ta yi alwala, sannan suka zo suka gabatar da sallah. Bayan sun idar ne ya kama kanta yana mata addu'a kamar. Sannan ya yi mata tambayoyi ta ba shi amsa ɗai-ɗai. Ya miƙe ya je ya ɗauko mata kayan bacci mai laushin gaske, ya zo ya ce zai saka mata, nan fa ta ce ba ta san zancen ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.